Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya kwana biyu? Barkanmu kuma da shiga wannan wata mai girma, watan Ramadan. Fatan Allah zai karɓi ibadunmu ya kuma sa muna cikin ‘yantattun bayinsa na wannan watan. To ‘yan uwa, darasin farko a cikin wannan wata mai girma shine ‘yan kalmomi wanda suka shafi wannan watan da Larabci. Ƙalilan ne dai muka zo da su, wanda yawanci dai mutane suke amfani da su. Su ne muka zo da su yanzu don kusan yadda ake kiransu da yaren Larabci. To kamar yadda kuka ga dai, darasin ya zo da sunan Ramadan, wato sunan watan ne kenan. To kalmar mu ta farko a cikin wannan darasin ita ce wata, wacce take da Larabci Sai kuma wata kamar yadda kuke ganin shi haka shine ake kira da
شهر. هلال.
Sai kuma azumi.
صيام.
Sai kuma yunwa ita ce Ƙishirwa kuma Haƙuri kuma Ibadu.
جوع. عطش. صبر. عبادات.
Sai kuma asham.
صلاة التراويح.
Sai kuma muna da kyauta, ita ce Lokacin shan ruwa kuma shine ake kira da Larabci ko kuma
صدقة. موعد الإفطار أو وقت الإفطار.
Sai kuma sahur.
سحور.
Sai kuma kamewa daga ci da sha da komai wanda yake ɓata azumi.
إمساك.
Sai kuma sallah ƙarama ita ce Babbar sallah kuma To fatan yan uwa dai kun za ku ƙaru da wannan kalmomin da muka zo da su, kuma muna fatan za a sa mu cikin addu'a insha Allah.
عيد الفطر. عيد الأضحى.
Mun gode.